Suka ce uranium na ƙasar Nijar laka ta fi shi daraja. Amma a lokacin da muka hana musu uranium, hankalinsu ya tashi, saboda da shi suke sarrafa hutar ƙasarsu. Abin da nake so in gane shine uranium ɗin da yake sinadari wanda ake haɗa nukiliya da shi, wanda duniya suke takama da shi, hatta Amerika sinadarin uranium na nukiliya take takama da shi. Ce wanda yake da wannan sinadarin ƙasarsa tana ɗaya a cikin talauci, sannan a ce wannan sinadarin laka ta fi shi daraja, sannan a ce wannan sinadarin shi taimaka muna nema kawai ake yi ana sayan shi. Maganan nan tana son bincike sosai. A cikin tarihin Nijar akwai wani lokaci da an ce an ba ƙasar Nijar incin kanta daga ƙasar Faransa, hannun masu mulkin mallaka na ƙasar Faransa. A lokacin mutane suka yi murna, suka fito suna jin daɗi, suna tunanin cewa an yanke yagiya ta bauta da Turawan mulkin mallaka. Amma daga baya sai 'yan Nijar suka gane cewa wannan ba cikakken incin kai ne ba, an sauya hanyar bauta ne, an lulluɓe incin kai ne da sunan bauta, amma ta tsarin bauta ya ci gaba da kasancewa a ɓoye ba tare da mutanen ƙasa sun sani duka ba. Sai wasu tsirarin mutane suka san cewa lalle ana nan ana bautar da mutane, ba a ba su incin kansu ba. Duk da an sanar da cewa an ba Nijar incin kanta, amma a wajen tattalin arziki, arzikin ƙasar Nijar yana da hannun mutanen ƙasashen waje, sannan da sa hannun wasu 'yan siyasa wa'anda da sa hannunsu ake raba arzikin ƙasa. Musamman Faransa ta yi amfani da wasu mutane a cikin 'yan siyasa saboda karɓe albarkatun ƙasa wa'anda suke a cikin ƙasa, wa'anda suke mallaka 'yan ƙasa ne, musamman wasu kamfanoni na uranium da sauran wurin da ake haƙa arzikin ƙasa, wanda ya kamata a ce sama da mutum miliyan 27 sun amfana da wannan arzikin. A lokacin mutane da yawa 'yan Nijar ba su gane amfanin albarkatun ƙasarsu ba. Sannan wa'anda suka gane daga cikinsu, duka lokacin da suka yunƙuro suna son su yi magana, sai a sa a kashe su, ko a yi musu juyin mulki da ƙarfi, ko a kai su gidan yari a kulle. Shekaru da dama a cikin Nijar, lokacin da aka bata 'yancin kanta kafin yanzu ta samu sabon sauyi, a cikin ƙasar Nijar huta lantarki ba ta da tabbat, ba ta ishe mu ba. Sannan kuma mu ne muke da abun da yake iya ba duniya futa, sannan kuma mu ne muke da abun da sinadarin da idan aka sarrafa shi, wannan sinadari shine sinadarin da idan kana da wannan makami, duniya gaba ɗaya za ta ji tsoron kawo maka farmaki. Shine sinadarin uranium. Amma a lokacin a ce ƙasar da ke mallaka sinadarin da idan ka mallake shi ka mallaki makaminsa tana ɗaya daga cikin ƙasa matalauta. Haba jama'a, wannan abun ya kamata a bincika. Wutar lantarki ba ta da tabbas a lokacin, ruwan sha tsada, hanyoyi duka sun lalace, asibiti da makarantu duka suna cikin matsala. Amma 'yan siyasar ƙasar suna hawa manyan motoci, sannan suna kai ɗiyansu makaranta a ƙasar waje. Ba su yarda da ɗiyansu su yi karatu a cikin ƙasar Nijar ba. Suna jin daɗi da dukiyar ƙasa wadda ya kamata mutum miliyan 27 su yi amfani da ita, musamman mutanen da suke rayuwa a cikin ƙauyuka. Sun shafe gaba ɗaya rayuwarsu a cikin ƙauyuka, ba su san daɗin albarkacin ƙasarsu ba ko kaɗan. Fiye da shekaru 60 Nijar ta shiga cikin wani yanayi.
Na zalunci wanda an ka tattare arzikin ƙasar Nijar, sannan sai a koma bisa takardu ana kiranta ƙasa matalauciya, inda kashi mafi yawa na arzikin ƙasar Nijar a lokacin ya tafi kuma an fidda shi zuwa wasu ƙasashen waje, amma an bar asalin 'yan ƙasar suna fama da talauci. Sannan kuma rabin arzikin yana shiga cikin aljifun 'yan siyasa da su da ɗiyansu da 'yan jam'iyyarsu. Talakawa suna da ƙufa a lokaci duka, suna ɗaga hannunsu suna cewa Allah ya kawo musu sauyi. A cikin wannan yanayi ne da talakawa suke suna roƙon Allah. A wannan lokacin ne Allah ya kawo musu sabon jagoranci na sojojin ƙasa, 'yan asalin ƙasa masu kishin ƙasa, rundunar tsaro wadda ta fito ta ceci ƙasa tsakaninta da Allah. A ƙarƙashin shugabancin mai girma Mon General Abdurrahman Tchiani, shugaban sojojin ƙasar Nijar, sannan kuma shugaban ƙasar Nijar, sannan kuma shugaba wanda yake ceton ƙasar Nijar tare da mambobinsa da rundunarsa. A lokacin suka zamna suka ce ya isa, zaluncin ya isa, arzikin da kuka ci ku na cikin gida azzalumai, sannan da turawa na waje azzalumai, ya isa. Suka ce lokaci ya yi da za mu tsare mutuncinmu da mutuncin ƙasarmu da mutuncin 'yan ƙasarmu, sannan mu dawo da martabar ƙasarmu da arzikin ƙasarmu. A lokacin ne suka tashi da ƙarfi, suka dakatar da duka wata cuta da ake yi ma tattalin arzikin ƙasar Nijar, suka dawo da kamfanonin ƙasar Nijar da hannun 'yan Nijar, sannan da hannun ƙasa, sannan suka tsare cin hanci da aiki da arzikin ƙasa ba tare da ƙa'ida ba. Karo na farko 'yan ƙasar Nijar suka fito suna alfahari suna cewa lalle Allah ya kawo muna wanda zaya. A lokacin mutanen Nijar suka tashi tsaye, da mazansu da matansu da yaransu da manyansu da tsofinsu da sojojinsu da duka wasu teni da suke cikin ƙasa, suka ce yanzu lokaci yayi da za mu fita a cikin wannan bauta da ake yi muna. Suka ce muna tare da shugabanmu wanda ya zo da gaskiya, sannan wanda yake kishinmu, ba wanda yake kishin ƙasashen waje ba. Suka ce ba za a sake sai da ƙasarmu ba da sojojin wasu sojojin mulkin mallaka ko Birtaniya ko Faransa. Suka ce mu ma muna da iko, muna da ƙarfi, muna da jini, kamar yadda wa'ancan za su riƙe makamai su tsare ƙasashensu, mu ma za mu riƙe ƙasarmu. Ba ma buƙatar kowane sojan ƙasar waje ya tsaya a cikin ƙasashenmu ya ɓata muna tarbiyyar ɗiyanmu da iyalinmu. Suka ce mu 'yan Nijar muna tare da sojojin ƙasarmu gaba ɗaya, sannan muna tare da shugabanmu wanda yake tsayawa da gaskiya saboda ya kare martabarmu da martabar ƙasa. A lokacin al'ummar Nijar suka gane cewa ba za a sake sai da ƙasarmu ba da hannun wasu ƙazammai. Suka ce mu ma muna da ƙima, sannan muna da ikon da za mu mallaka arzikin ƙasarmu. Suka ce arzikin Nijar mallaka ƙyan Nijar ne, ba mallaka wata ƙasa ba. Suka ce ba mu yarda da duka wani ɗan siyasa wanda yake ƙirƙirowar ta'addanci saboda a ɗibi arzikin ƙasa. Suka ce duka wani ɗan siyasa wanda zai zuwa da zalunci ta hanyar ya ƙirƙiro ƙyan ta'adda, a zo a kashe mu, a kama mu, a kai mu a cikin daji, ana cinikin uwayenmu da ɗiyanmu. Suka ce ba mu yarda da wannan ba.
Abun da ake yi a cikin wasu ƙasashe kenan. A yau talakawan Nijar suna jin daɗi, sannan suna alfaharin cewa a ranar da aka yi juyin mulki wani sabon tarihi ya faru a cikin ƙasar Nijar. Saboda haka a wannan ranar da aka yi juyin mulki, wannan rana ita ce aka maida ta ranar samun incin kai na gaskiya da ɗan Nijar. Suka ce a yau mun tashi daga bauta zuwa incin kai na gaskiya. Wannan labari ne na ƙasar da ta tashi daga ƙura, ta ƙwaci incin kanta da hannun azzalumai na cikin gida da na waje, sannan ta tsaya da ƙafafunta ba tare da neman taimakon kowace ƙasa ba. Ta dawo da darajarta, sannan da mutuncinta, da martaba sarakin nan ƙasa, da martaba shugabin nan ƙasa. Mai girma Mon General Abdurrahman Tchiani shugaba ne wanda ya san Afirka. Ba haka kawai aka zaɓe shi shugaba ba. Ya jagoranci runduna sun shiga cikin Nijeriya wajen daƙilar da ta'addanci. Sannan ya jagoranci runduna zuwa cikin Difa. Ya jagoranci runduna zuwa cikin Agades. Sannan ya jagoranci runduna zuwa cikin Sudan. Sannan ya yi karatu a makarantar sojoji wadda take a cikin Abidjan, Cote d'Ivoire, inda ƙasar wancan munafiki Alassane Ouattara yake. Sannan kuma ya yi karatu fiye da tunaninka. Sannan ya san abun da baka sani ba. Saboda haka wannan shine cikakken tarihi na gaskiya, ƙasar da ta tashi daga zaluncin 'yan siyasa na cikin gida da 'yan siyasa makwabta na waje, sannan da sojawan mulkin mallaka. Wannan shine ake kira da incin kai. Saboda haka saƙona a cikin wannan bidiyo shine, ina son ku sani incin kai tabbata nemansa yana da wuya. Ƙasa ƙasa ce, duka wanda ya ɗauko ƙafarsa shigo ƙasarka ya yaƙe ka, kai ma ɗan ƙasa ka kama ma sojoji, ka ɗauki bindiga, ka ɗauki bindiga ka kama ma sojoji. Sannan saƙona zuwa da gwamnatin ƙasar Nijar, duka ƙasar da ta kawo muku farmakin wani makami guda ɗaya zuwa fada shugaban ƙasa ko zuwa wani fada na soja, ku maida masa martali. Duka ƙasar da ta maido muku martali ta kashe muku talakawan ƙasarku, ku maida musu martali, kuma ku kashe musu talakawan ƙasa. Rai rai ne, ana biyan rai da rai ne. Wannan shine, ba za mu yarda kowace ƙasa ta walaƙaishe mu ba, saboda mu kamar yadda mun kasan sirrin wata ƙasa take tunanin ta san sirrin mu, mu ma haka muka san sirrinta. Kowace ƙasa akwai masu kuɗi, akwai talakawa, akwai kuma al'umma wa'anda ba su da komi. Saboda haka babu wanda zai cewa a cikin ƙasarsa yana rayuwa kamar cikin gidan aljanna. Kai subscribe wannan tasha mai suna Ziko TV. Assalamu alaikum.